Gwamnan Kano wanda aka fi sani da Abba Kabir Yusuf Gida Gida ya hito ya ayyana wasu jawabai a gaban 'yan jarida waɗanda mutane ke zargin cewa kamar yana suka ne ga ita hukumar Hisba. Inda wasu ke zargin kamar yana goyon bayan ita Murja Ibrahim Kunya a kalaman da ta fito ta faɗi a kwanaki. Idan dai ba ku manta ba, a kwanakin baya ta Murja Ibrahim Kunya ta fito a TikTok inda ta ayyana cewa ta fi shi shugaban Hisba, wato Ibrahim Daurawa, mukami a gwamnatin ta Abba Gida Gida. Da wasu daga cikin jama'a ta Kano suka fara zargin ita maganar da ita Murja Ibrahim Kunya ta faɗi kamar gaskiya ce, duba da yadda shi gwamnan na Kano ya hito wasu jawabai akan ita hukumar ta Hisba. A ɗayan gefen kuma wasu suna ganin cewa kamar shi jawaban na gwamnan Kano wanda aka fi sani da Abba Kabir Yusuf Gida Gida kamar ba su da illa, saboda akan tsari ya yi jawaban nasa. To, ga dai kaɗan daga cikin odiyon shi gwamnan na Kano wanda aka fi sani da Abba Gida Gida a jawaban da ya yi a gaban 'yan jarida. To, ga dai ku manta da channel tamu Awa 24 Kannywood TV, idan yau ne zuwan ka na farko, to ka daure kai mana subscribing, kai mana share a tashar tamu mai farin jini domin samun sababbin labaranmu da mun ɗora.
Hisba wata hukuma ce mai albarka, hukuma ce wacce muka ɗauke ta da martaba, kuma muka ɗebo bayan Allah wanda muka san za su iya, muka ce ga amanar al'ummar jihar Kano, kuma al'ummar nan mazansu da mata, ga kuma amanar mu kanmu da muke shugabanni. Amma ma'anar yin hukuma shine a yi abin da yake daidai, kuma a bawa gwamnati shawara, kuma a samu haɗin kai na shawarwari tsakanin gwamnati da masu lura da wannan hukuma da kuma masu ruwa da tsaki. Na ga wani bidiyo wanda ya tada mun hankali. Kira muke da jan hankali, gyara muke so. An ɗebi motoci, an je inda wasu matasa ke ɓarna, maza da mata. Amma yanda aka dinga ɗebo su ana duka da gora, suna gudu ana bi da gora ana taɗile su, ana ɗebo su kaman awaki haka a jefa su a cikin Hilux. Wani ma, Allah ya kiyaye, in ƙashin bayansa ya karye, spinal cord ɗinsa, ya gama yawo har abada. Wannan muna ganin kuskure ne babba. Ka ɗauko rungumo matashiya ko matashi ka jefa shi kaman akuya a cikin Hilux. Na ga bidiyo da aka je inda ɗalibai a Bayero har inda suke, har ɗakunansu, ana duka, ana rungumo su, ana jefa su a cikin mota. Mu muna ganin akwai gyara. Mun saka hukuma saboda yi wa addinin Musulunci hidima. Amma idan ana irin waɗannan abubuwa, to yara masu su kangare, abin da ake so su yi na gyaran, sai kuma a zo a samu opposite of it. Allah kiyaye, idan yaran nan suka kangare mana a jihar Kano, yaya za mu yi da su? Amma a fita da motoci, a fita da jami'an tsaro, a haɗa da Hisba, a haɗa da police, a haɗa da civil defense, ba ma so a haɗa da soja. In aka haɗa da soja ta ɓaci. A je da SS, duk inda aka san ana wani aiki mara kyau, a je a kamo waɗannan yara ko waɗannan mutane, a damƙa su a hannun hukuma ba tare da an cutar da su ba. Don Allah yana son ka kare mutuncin ɗan adam ɗan uwanka.
Ga dai kaɗan daga cikin jawaban da wasu matasa suka fito suka yi a social media dangane da shi gwamnan na jihar Kano wanda aka fi sani da Abba Kabir Yusuf Gida Gida.
Ashe dai yarinyar nan Murja Kunya tana da gaskiya. Wato abin da na fahimta shine Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya fito ya yi magana, ya ce idan ka ga jami'an hukumar Hizba sun ɗauki mutum sun sa shi a mota, to fa ya dragging an yi. Wato idan da suna sakin bidiyon abin da suke yi kafin ya kai su ɗau mutum sa shi a motar nan, wato aiki ne. Amma yau na ga abin takaici, kamar yadda take yarinya ne take fariya, take ganin cewar lallai ta fi Malam Daurawa capacity a wannan gwamnatin, ta fi shi ɗaurin gindi, kamar yadda take kirari ita abokiyar gwamna ce. Yau gashi abubuwa sai ƙara tabbata suke. Malamin Ibrahim Daurawa ya faɗi magana, ita ta faɗi magana, amma gwamna ya gazgata ta, ya fi yarda da maganarta. Yanzu wannan magana da gwamna ya faɗa, ya ce ba daidai ba ne hukumomi suna ɗaukar mutane suna saka a mota. Bayanin da Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya yi Yana nufin cewar Murja ta fi shi gaskiya? Ai ba yadda za a yi jami'in tsaro ya je zai aikinsa, in dai har za ka shiga mota salim alim, ai zai fi ma sauƙi. Kowace irin hukuma zai fi sauƙi mutum ya shiga salin alim da a ce sai ya ɗauka an ɗora shi, ko da wannan irin jinsi ne. Amma
To duka duka yau nan muka zo ƙarshen wannan rahotanni, sai idan mai kowa mai komi ya sake haɗa mu da ku a wani lokaci. To kada dai ku manta, Awa 24 Kannywood TV, idan yau ne zuwan ka na farko, ka daure ka mana subscribing, kai mana share.